Ana kashe mutane da yawa a cikin wannan aiki na 'yan jarida, ma'ana aikin jarida kenan. Ana kuma haɗawa mabambantan 'yan jaridu mugayen sharri da kuma hare-haren mabambanta da ake kai musu. Wanda duniya ta sani yadda ake kashe mutane. Zuwa yanzu ma rahotanni sun tabbatar da cewar ko a shekarar da ta gabata, wato shekarar 2023, akalla an kashe 'yan jaridu ɗaiɗai maza da mata sama da 20, wanda kowace shekara akwai adadin 'yan jaridu da ake kashewa da kuma munanan farmaki da ake kai musu a cikin wannan aiki na jarida da muke yi. Aikin jarida, ga wanda ba su sani ba, aiki ne mai matuƙar hatsari, kuma aiki ne da yake kunshe da wato matuƙar ƙalubale a cikinsa. Ba iya Najeriya ba, har mabambantan ƙasashen duniya akwai makamantan irin waɗannan matsaloli da ake fuskanta, wanda a jerin ƙasashen Afirka ma Najeriya tana daga cikin wato ƙasashen duniya da suke fuskantar, ko ƙasashen Afirka da suke fuskantar a makamantan irin wannan matsaloli. Aikin jarida da 'yan jaridu yana fuskantar ƙalubale mai girman gaske kuma mai yawan gaske. Domin aikin jarida, kamar yadda kusan kuka sani, shine aiki ne da ya faranta wasu kuma ya ɓata wa wasu. A taƙaice, duk wanda yake aikin jarida, ko ya sani ko bai sani ba, yana ɓata mutane da yawa rai kuma yana faranta wasu mutane da yawa rai. Wanda akan iya wayar gari wata rana ta juya, waɗanda ya baƙantawa a wancan lokacin, a wannan lokacin kuma su ya faranta rai, waɗanda kuma can ya faranta musu rai, a wannan lokacin su ya baƙantawa rai. Gabaki ɗayan aikin jarida ba komai yake ƙunshe da shi ba face adalci. Adalci ne a cikinsa. Baya ganin kuɗin mutum ko muƙami ko matsayinsa. Asalin aikin jarida tsurarsa kenan. Duk irin girman kujera ko muƙamin mutum ba zai hana a fito a faɗi gaskiya a kansa ba, kuma ba zai hana a fito a faɗi abin da ya na kuskure ba. Haka tsarin aikin jarida yake. Shi yasa ko a zamanin baya za ku ga 'yan jaridu mutane ne masu kwarjini, masu cika ido, kuma mutane ne da ake tsoronsu. Ba wai tsoronsu na za su yi ba daidai ba. Duk wanda kuka ga yana tsoronsu, to tsoronsu yake saboda ya san yana yin wata badakala a ƙarƙashin ƙasa, wanda tabbas ya san idan suka ankara suka kula, to za su tono wannan badakalar, kuma maybe kashinsa ya bushe. Ta sallar 'yan jaridu da dama, al'umma a faɗin duniya, ko in ce al'umma a Najeriya, idan muka dawo gida Najeriya, sun shiga cikin alƙairi da farin ciki da jin daɗi da walwala. Sannan ta sallar 'yan jaridu da dama, wasu daga cikin al'umma sun shiga cikin firgici da tsorata da kuma rashin nutsuwa. Na sani ku da kuke kallo na yanzu haka, zai wahala ku tsallake ɗayan cikin guda biyun nan: ko dai ka taɓa amfana da wani aikin jarida da wani ya ko wata tai, ko kuma ka taɓa shiga wani yanayi mara daɗi da aikin jarida da wani ya ko wata tai. Ko da kuwa wani labari ne da aka kawo ma wanda ya faranta maka rai, wanda dama a ranka haka ka so ka ji kuma haka ka so ka gani, kuma haka ne ya faru, 'yan jaridu kuma suka faɗa suka tabbatar da cewar ga abin da ya faru. Maybe wannan ya faranta ma rai. Ko kuma wani al'amari ba ma kai ya shafa kai tsaye ba, maybe alaƙa kake da wanda ya shafa, wanda abu ne na ba daidai ba ko na kuskure ko wata gaba da kake amfana da ita, wanda kuma abu ne da ake yin shi ba daidai ba, ko haƙƙin talakawa, ko kuma wato an danna wani ɓangare na wani haƙƙi ko 'yancin talakawa, wanda 'yan jarida ko kuma ɗan jarida ko 'yan jarida suka yi fafutuka a wannan fannin suka ga an samar da gyara, ko kuma wani abu da al'umma za su amfana wanda gwamnati ya kamata ta yi shi, wanda za ku ga 'yan jarida sun jawo hankalin gwamnati kuma an zama a wannan abin gwamnati ta mai da hankali ta yi shi, ya zama mai amfani ga al'umma. Haka aikin yake. Definitely, kamar yadda na faɗa muku, yana faranta wasu kuma yana baƙanta wa wasu. Face dai shi ɗan jarida an fi sanin shi da tsayawa kan gaskiya da yin abin da ya kamata, wanda in dai an ji zance daga bakinsa to babu haufi a kansa, kuma akwai adalci a ciki. Babu bambanci tsakanin mai kuɗi da talaka wajen yin adalci a cikin tsarin aikin jarida. Ko da cewar akwai ƙalubale da ake fuskanta, wato na irin yadda wasu daga cikin 'yan jaridun suke nuna son zuciya ko son ra'ayi, ko kuma wasu suke nuna jin tsoro na yin abun da ya kamata a san da ya kamata cikin aikinsu na jarida. Daga ƙarshe ina so in ce muku duk wani ɗan jarida, matuƙar ya san aikin jarida, ya iya shi kuma yana yi, to babu tsoro a cikin zuciyarsa, babu shakka a ciki. Domin in dai karantawa ya yi tun a makaranta, an gaya mishi cewar aiki ne mai hatsari. Komai yana iya faruwa da kai ko da wani naka da yake kusa da kai a matsayinka na ɗan jarida.
Domin za ka iya wayar gari ka taɓo wani wanda ya fi ka komai, ko mai riƙe da madafun iko, ko masu wato hannu da shuni, ko wasu masu kama da wannan. Wanda kuma da yawa, kamar yadda na ambata tun da farko, ana kai wa 'yan jaridu mabambantan hari, ana shirya musu tuggu mabambanta. Da wannan nake taya kafatanin 'yan jarida murnar ranar 'yancin 'yan jarida ta duniya a wannan rana ta Juma'a, 3 ga watan 5 na shekarar 2024. A matsayina na ɗan jarida, ina alfahari da aikina na aikin jarida. Wurin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wurin da muke yi daidai, Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa da jajircewa akan gaskiya da riƙon amana da faɗar gaskiya duk ta inda ta ɓullo. Kuma Allah ya kare mu da sharrin mutum da aljan ta kowace fuska, ba iya mu ba, har ku da kuke kallon mu a yanzu haka. Sunana Fahad Kabir Maitata. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai garanti ingantattu. Na bar ku lafiya.